Ni ne tunda na tashi ina jin mamana in za ta yi sallah, in ta yi bismillah Rahman rahim sai ta ce amin fatiha. To inna lillahi. Sannan kawai sai ta yi sura. Ni ma malam sai na kama ina yin haka. Kun ji wai yadda karatu yake? Bismillahir rahmanir rahim, amin fatiha. Inna lillahi wa inna ilaihi kai, ana buga al'amura. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Kuma ita ma da yake ta ga uwarta tana ita ce ita ma hakan take yi yanzu. To wannan yake nuna 'ya'ya suna koyi da iyayensu ko? Ku yi ƙoƙari ku yi ilimi, 'ya'yanku su yi koyi da ilimi. Ku daina yin jahilci, 'ya'yanku suna koyi da ku akan jahilci. Ta ce to amma ni fa malam abun yana damuna, ni kuma na saba ma da faɗan haka ɗin. Malam meye ma'anarsa? Na farko dai sallar da kuke in haka kike nufi to ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne, kuskure ne. Idan ku kuna karanta Fatihar sannan ku ce amin, to wannan daidai ne, a karanta Fatiha a ƙarshe a ce amin. Amma me na cewa Fatiha din? Wai amin Fatiha. To amma cewa ta in ta yi bismillah sai ta ce amin Fatiha, ma'ana wannan wani shortcut ne, an gane ko? Ta yanke dogon tafiya kawai, amin na gama Fatiha, sai kuma ta ɗora sura kenan. Wannan sallar ba ta yi ba. Dan manzo Allah ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an, ba yi da sallah duk wanda bai karanta Fatiha ba. Dan haka ki maza maza ki gaya mamanki a rinka karanta alhamdulillahi rabbil alamin bayan an yi bismillah, a kai ta tun daga farko a kai ta ƙarshe, sannan a faɗi amin, kuma ba sai an ce Fatiha ba, sannan sai an yi sura. Abin yana damun ki, to yanzu na miki bayani.